Amma kuma ka yi biris, ka ɗauke kai, ka ƙi kawo shi ma a ranka. Gashi kuma ana taimaka magana a kansa. To watsi da abin da ya kamata a ce ka kula da shi, ana gaya maka shi, kai watsi da shi, ita ke kira gafala, ba ita ce mantuwa ba. Kamar mutum ne da abu a gaban shi rintsa idansa, kaga yana da ikon ya ga abin, da zai buɗe idansa zai gan shi tunda yana gabansa, amma sai ya zaɓi ya rintsa idanunsa. To wani ita ce gafala. Saboda Allah subhanahu wataala da ayoyinsa da gargaɗin manzanninsa yana ta gaya mana alkiyama tana nan tafi, tana nan tafi, amma ɗan adam sai ya yi biris, ba wai dan ba a gaya masa ba, ba wai dan ba ya zuwa kunnensa ba, yana ji, amma kuma ya yi sake, ya yi watsi da abin, ya ji kawai bai ji ba, ya gani bai gani ba. To shi yasa a lokacin suka ce qad kunna fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa mun kasance cikin gafala game da wannan ranar. Alkiyamarka ita ce mutuwarka, kuma kada ka lissafta, kada ka duba tsawon shekaru na duniya, ka duba tsawon shekarunka kai a matsayinka na ɗan adam. Duniya tun kafuwarta zuwa yau shekaru ne masu yawa, to kada wannan ya ruɗe ka, wanda duk ba shi da amfani a gurinka, kai naka shekarun su ne masu amfani, su ya kamata ka riƙa dubawa, ba tsawon duniya ba. Ta daɗe duniya za ta kuma daɗewa, a'a, kai yaushe za ka rayu zuwa yaushe za ka mutu. To kada ka yadda ka yi gafala a cikin wannan. Idan har mutuwa ta zo ta ɗauke ka a cikin wannan yanayi ba tare da ka la'akari da lahirarka ba, to kana cikin waɗanda za su zo suna takeici. Saboda me? Saboda za ta mamaye ka ne. Za ka zo kai ma kana qad kunna fi ghaflatin min hadha, mun gafala, mun sha'afa, mun rabkana, ba ma tuna wannan ranar. Tare da cewa ababen tunawar suna nan, kullum ana faɗa, kullum ana wa'azi, ana faɗakarwa, ana kira. Shi yasa za a nuna musu a'a, ba maganar gafala, kullum gaya muku ake yi, kullum karantar da ku ake, kullum wa'azi ake muku. Kawai ku kuka yi biris, kuka yi watsi da masu gaya muku, kuka ɗauka abin da ake gaya muku ma kamar ba gaskiya ba. Saboda ku kuka yi wa kanku. Shi yasa sai su ce bal eh ba haka ba ne kam, kunna zalimin, mun tabbata dai azzalimai, ma'ana mu muka cuci kanmu da muka kafirce wa Ubangiji, mu muka yi ta saba wa Allah subhanahu wata'ala, muka bijire wa ayoyinsa, muka bijire wa bautarsa, muka koma bautar wani Allah ba Allah ba. Saboda su da kansu su dawo suna yarda da cewa su suka yi wa kansu, su suka zalunci kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce innakum
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, lalle ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, kiraran wutar jahannama ne, antum laha waridun, to makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun, ku masu shigarta ne. Law kana haula'i alihatan ma waraduha, da a ce waɗannan da kuke bautawa ababen bauta ne na gaskiya, da ba su shige ta ba. Wa kullum fiha khalidun, da ku da su duka masu dawwama ne a cikinta. Lahum fiha zafirun, suna ƙaraji a cikinta. Wa hum fiha la yasma'una, alhalin su a cikinta ba sa jin sautin komai. Allah subhanahu wata'ala ya ce a ranar gobe kiyama, bayan wannan rana ta mamaye dukkan wani wanda ya yi sakaci, ta zo ba tare da ya shirya ba, kafirai sun tsinci kansu a ranar gobe kiyama da ciki cike da ban tsoro.
Sai a zo ana gaya musu innakum wa ma ta'buduna min dunillah, lalle da ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, makamashin jahannama ne. Wato da ku da gumakanku duka za a tattara ku a jefa ku wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya rura wutar jahannama da su waɗannan gumakan naku, waɗannan duwar watsin ko itatuwan da kuka sassaƙa kuna bautar su, kuna cewa haula'i shufa'auna inda Allah, su za su cete mu a gurin Allah, ba na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, kuna bauta musu don su kusantar da ku zuwa ga Allah subhanahu wataala. To dukkaninsu za a tattara su a watsa su cikin wutar jahannama ta ƙara ruruwa da su, su zama makamashinta, baya banda makamashinta na asali wanda Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, banda makamashinta na asali na manya-manyan gumaguman duwatsu da Allah zai zuba a cikinta wanda zai rura ta da shi, waɗannan su ma za su taimaka wajen rura ta, sannan ku da su gaba ɗaya za ku shige ciki. Wannan dan a tabbatar muku da cewa waɗannan abubuwan da kuke bautawa ba alloli ba ne. Allah subhanahu wataala a ranar gobe kiyama zai tattara dukkan azzalumai da dukkan waɗanda suke ‘yan uwansu ne a cikin harkar zalunci ko a cikin harkar kafirci, Allah zai haɗa su gaba ɗaya da abin da suke bauta duk ya ce a kai su jahannama. Ushurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila siratal jahim. Allah ya ce ku tattara waɗanda suka yi zalunci wa azwajahum da waɗanda suke jinsin su, ‘yan kulab ɗinsu ko irin waɗanda suke ire-irensu. Azwaj ana ba ana nufin mata ba, ce mutum ya yi zalunci kuma sai a ce a taimo matarsa a haɗa su, a ba haka ake nufi ba, don kada wani je ka sassaɓa ce duk wanda ya zalunci to da matarsa za a haɗa su a je a kai su a wutar jahannama, saboda Allah ce uhshurul ladzina zalamu wa azwajahum. Azwajahum ana nufin waɗanda suke ire-irensu, ire-irensu. Wa idan nufusu zuwijat, shine idan rayuka aka haɗa kowace da ‘yar uwarta, aka haɗa mushrikai masu bautar rana na kowane zamani su tafi tare da rana, masu bautar wata su tafi tare da masu bautar lata su tafi tare da lata, masu bautar Uzza su tafi tare da Uzza, masu bautar abin nan wuta su tafi tare da duk abin da mutum yake bauta a haɗa shi da waɗannan, duk waɗanda suke haka nan masu laifuffuka iri iri ɗaya, masu cin riba waɗanda su a rayuwarsu rayuwar cin riba ne a haɗa su da su, masu garkuwa da mutane a haɗa su guri guda, masu fashi da makami a haɗa su guri guda, masu satar kuɗin al'umma su ga siyasa don su yi sata su ma a haɗo da na farko da na ƙarshe duk a tara su guri guda. Wannan shine uhshurul ladzina zalamu wa azwajahum. Haka kowanne na kowanne zamani, wasu su gansu tare da Fir'auna, wasu su gansu tare da Qaruna, wasu su gansu tare da Hamana. Kowanne waɗanda suka yi mulki suka yi zalunci sai ga su cikin tawagar Fir'auna, wanda suka yi abin da wanda suke abokan aikin shugaba azzalimi, wato 'yan majalisarsa masu masa fadanci suna ƙara ziga shi su gansu tare da su Hamana, wanda kuma Allah ya ba shi dukiya ya zama ɗan jari hujja, ya zai ci da gumin jama'a, ya zai shigar da mutane cikin wahala, su su gansu a tutar Ƙaruna. To haka kowanne mai laifi zai gan shi cikin ire-irensa. Shi ne ma'anar wa azwajahum, ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillah, da abin da suke bauta ba Allah ba. Allah ce fahduhum ila siratal jahim, ku kai su su kama hanyar wutar jahannama. Allah ce antum laha waridun, ku masu shigarta ne, wato za ku shiga cikin wutar jahannama tare da ababen bautar ku da kuke bautawa ba Allah ba. Allah ce law kana haula alihatan ma waraduha, waɗannan abubuwan da kuke bautawa ai da alloli ne da gaske ba za su shiga ba, tunda kuna bauta musu ne a matsayin cewa za su cece ku. To yanzu gashi nan an fara zuba su a cikin wutar jahannama, kuma an kawo ku an zuba ku tare da su. Kaga wanda ya ƙara tabbatar muku da cewa ba ababen bauta ba ne. Wa kullum fiha khalidun, da ku da su, da ku da kuka bauta musu, da su da aka bauta wa gaba ɗaya, za ku dawwama a cikin wutar jahannama. Wannan aya tana nuna cewa dukkan waɗanda suka yi bauta wani Allah da abin da suka bautawa za a tattara su a haɗa su a cikin wutar jahannama. To amma mun san cewa akwai waɗanda aka bauta musu ba bisa yardar su ba, kamar yadda Nasara suka bauta Annabi Isa alaihi salam ko ma suke bauta masa, kamar yadda Yahudu suka bauta Uzairu suka ce ibnullahi, Kamar yadda wasu daga cikin ƙabilun Larabawa, kamar ƙabilar Khuza'a, suka riƙa bautar wasu gumaka, suna cewa mala'iku ne 'ya'yan Allah, saboda suka bauta mala'iku. Kamar yadda ake bauta ma wasu salihai daga cikin bayan Allah na gari, ake ɗaukan su ana ba su sifofin Allah ba tare da sun yarda ba. To kaga waɗannan ba za a ce su ma za su tafi jahannama ba, ba za a ce a cikin annabawan Allah akwai wanda zai tafi cikin wutar jahannama ba, ko cikin salihai, ballantana kuma mala'iku a ce wasu kuma saboda an bauta musu za su tafi cikin wutar jahannama. To yaya wannan ayat take nufi kenan, cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam? Kenan ba kowa ake nufi ba. Shi yasa ayar da za ta zo gaba take nuna cewa waɗanda innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun, waɗanda su suka zama kalmar Ubangiji mafi kyau ta cewa su ɗan aljanna ne ta riga ta tabbata gare su, to waɗannan za a nisantar da su daga wutar jahannama. Insha Allah za mu ji abin da kafiran Ƙuraishawa da wasu daga cikin waɗanda suka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kalubalance shi akan wannan aya, cewa yana nufin kenan duka wanda aka bauta ba Allah ba zai tafi wuta, da kuma irin ansar da Allah subhanahu wataala ya ba su a karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.